To jama'a, assalamu alaikum. Har kullum dai ni ne naku Aminu ABR Nasir, kuma founder na Aminu Tech and Business Center. So kamar dai kullum, a yau ma na zo muku da wani platform wanda aka yi launching ɗinsa yau 26 March 2025, wanda muna kyautata zato insha Allah shi ma za mu kwasa kamar yadda muke kwasa a sauran platform ɗin da muka kawo. So wannan platform ɗin a tsarinsa shine trading ake a ciki. So wannan trading kuma sau ɗaya za ka yi, kuma AI robot ne ke yi, ba kai ba. Kai kawai abin da za ka je kai ka ba da izini a kullum ta Allah. So abin da ake deposit a cikin shi wannan platform ɗin a $10 shine minimum deposit ɗinsa. Sannan adadin abin da ake iya cirewa shine dala ɗaya, dala ɗaya. Sannan kuma abin da suke bayarwa kullum kullum ta Allah, suna ba da dala 2.5 ga duk wanda ya sa ya investing ɗin $10. Wato kun ga kenan a kwana 4 mutum zai mai da kuɗinsa. Sauran kwanakai ko kwana nawa ne a nan gaba, riba zai ta samu insha Allah. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan nuna muku yadda ake yin deposit a cikin shi wannan platform ɗin, sannan kuma in nuna muku yadda ake withdraw duka a cikin shi wannan platform ɗin. Da haka ku biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. So ina roƙon ku, idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta sannan ɗora bidiyo a sanar da ku. So abin da za ka yi bayan ka yi register, na san registration kowa ya iya, so wannan wani abu ne wanda ba dole sai na nuna yadda ake yin sa ba. A register ne kawai daga email sai password, shi kenan. Sai referral code na mutum, za kuma mutum zai gan shi a ƙasan link ɗinsa, wato automatically suna haɗe. So abin da za ka yi bayan ka register, kamar yadda kake gani, so ga gurin da aka ce recharge nan. Wato a cikin wannan bidiyo dai zan nuna muku abubuwa guda uku ne. Na farko, zan nuna muku yadda ake saka kuɗi live, zan saka nawa kuɗin. Na biyu, zan nuna muku yadda ake withdraw. Na uku, zan nuna muku yadda ake quantify trading a nan cikin insha Allah. So sai ku zo nan gurin, sai ku taɓa wajen recharge ɗin nan da kuke gani. Akwai hanyoyi har guda biyar na saka kuɗi a ciki. So ni wacce na fi ɗauka kuma na fi recommended akan ku ɗauka shine wannan USDT BEP20, saboda withdrawal ɗinsa sometime babu charges a wasu exchange ɗin. So da ya kawo ku nan gurin, abin da za ka yi shine za ka zo ka yi copying wannan ne. To idan kai copying wannan wallet address ɗin, za ka je ka turo $10. Ka tabbatar da akan BNB network za ka turo. In ka turo akan wani line, to ba zai zo ba, wallahi ba zai zo ba. So bayan ka turo, ka tabbatar da ka turo ya nuna successful, so za ka zo ka taɓa wannan recharge complete ɗin. To bari in tura ku gani. So gashi nan na shigo cikin wallet ɗita, wanda wannan karan zan yi amfani da wallet ne, ba zan yi amfani da exchanger ba. So kun ga gashi nan ina da $21 a ciki. So zan zo in taɓa kan dollar na, sai in zo in ce send a nan gurin. To a nan gurin sai in zo in yi pasting wannan wallet address ɗina. So na paste shi. So a nan gurin zan zo in saka musu wannan $10. So zan zo nan gurin kawai in ce next. So ina cewa next, za su bani ne confirmation. So wannan a wallet ɗina kenan, wannan wallet ne ba exchanger ba. So already ina da dollar a cikin wallet, sai in zo nan gurin sai in ce confirm. So a nan gurin za su ce min in using fingerprint ɗina. So automatically za ku ga gashi nan na riga na tura wannan $10, har sun ɗauki ɗan charges ɗin gas fee na BNB. So idan na yi refresh nan gurin, bayan kun ga sun ɗauki wannan $10. So abin da zan yi, sai in koma nan cikin platform ɗin, sai in zo nan gurin, sai in ce recharge complete. So bayan ka recharge complete, so kun gani sun ce recharge complete, ya riga da ya zo. To kuɗi na ya riga da ya zo. Me zan yi? Sai in dawo baya, sai in yo baya. A nan gurin sai yanzu za su nuna maka irin message nan na ka yi deposit ɗinka successful. Da na taɓa nan gurin, za ku ga gashi nan sun ce recharge $10 is successful. Sai in dawo baya. So bayan na dawo baya, sai in zo nan gurin wajen me. To a nan gurin kamar da kuke gani, gashi nan za ku ga ga $10 ɗita. To me zan yi? Sai in dawo nan wajen quantify ɗin nan. So bayan na zo wajen quantify ɗin nan, a nan gurin za ku ga akwai level, akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3, akwai level 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ga su nan level 10 ne. So kowane level yana da nashi kuɗin. Kamar wannan level ɗin, level 1 kenan, $10. Za ku ga level 2 yana da $50. Za ku ga level 3 yana da $100. So haka kowanne. So bayan ka tabbatar, sai ka zo nan sai ka ce current level ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi, current level.
Ok, current level automatically masu riga sun yi upgrading naka. To abinda za ka yi a nan gurin, every 24 hours za ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan start quantify ɗin nan, sai ka ce start ɗin nan. So alhamdulillah, gashi nan sun bani $2.5 ɗita. To $2.5, to ya zan yi? Sai in ce wannan, sai in dawo nan gurin, za ku ga gashi nan already an riga an bani. Sai in dawo home page, sai in koma cikin wallet ɗita ko exchanger, sai na kwafo wallet address da zan saka wannan $2.5 ɗin. Gashi nan zan zo in kwafi wallet address ɗina, ga ta nan zan kwafa. So bayan na kwafa, sai in minimizing, sai in koma, sai in zo nan wajen withdraw haka. So ina taɓa withdraw, gashi nan zan zo nan gurin sai in saka so zan in tabbatar da akan BEP20 yake, BEP20 USDT. Ka tabbatar da akan BEP20 USDT yake. So nan gurin zaka zo ka saka wallet address ɗinka, wallet address ɗin da ka kwafo zaka zo nan ka saka ta. So a nan gurin kuma zaka saka amount ɗin da zaka yi withdraw kenan. Ka zan yi withdraw $2.5. To a nan gurin kuma zaka zo ka sa password ɗinka. So already gashi nan na saka password ɗina, sai in zo nan gurin sai in ce confirm. So wannan confirm da na ce, gashi nan sun ce mun withdrawal successful. To a yanzu nan sai in koma cikin wallet ɗita, sai in jira in ta refresh in gani za ta zo. So alhamdulillah, kun ga wannan $2.5 ɗin ta riga da ta zo, wanda idan na zo nan gurin za ku ga, idan na zo wajen deposit za ku ga gata nan, alhamdulillah, $2.5. Kun ga yanzu nan na yi deposit, kuma yanzu nan na yi withdraw. So abinda za ku yi kenan. Sosai ku dawo idan kuna son ku gayyato mutane, za ka dawo, sai ka zo nan gurin wajen referral, nan gurin sai ka zo ka taɓa invite friend. To a nan gurin sai ka zo ka kwafi link ɗinka, gashi nan, sai ka kwafa wannan, za ka kwafa sai ka tura duk wanda za ka turawa. Duk wanda ya rijista ya saka $10 za a baka 14%, nan kuma 3%, nan kuma 2% insha Allah. So don kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all sannan ku ɗora bidiyo a san da ku bi salam.